Ce
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tuhillu sha'air Allah, kar ku halattawa kanku wato abubuwa masu alfarma da Ubangiji ta'ala ya nemi kare martabar. Kar ku halattawa kanku rusa martabar waɗannan al'amura, domin lafazin sha'air jam'i na sha'ira, shi ko lafazin sha'ira alama ta addini, kamar Safa da Marwa. Ubangiji ta'ala ya ce suna daga cikin sha'airillah, inna safa wal marwata min sha'airillah, wato alama ce daga cikin alamomin addinin Allah. Dan saboda haka kar ku halatta wa kanku yin sakaci da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shine la tuhillu sha'airallah. Waɗansu malamai suka ce jami'ul manasik suna shiga cikin ma'anan sha'airullah, dukan waɗansu ibadoji na aikin haji, kwanan Mina da yin jifa da kwanan Muzdalifa, duk suna cikin sha'airullah. Tunda waɗannan sha'airullah ne, kar ku halatta wa kanku yin sakaci da su. Ya zanto ka je aikin haji baka yi jifa ba, ko ka yi jifa a daidai lokacin da ba shari'a ta iyakance maka ba, ko ka je aikin haji baka yi kwanan Mina ba, ba tare da wani uzuri tabbatse ba, to ka halatta wa kanka keta alfarmar wata alama cikin alamomin Allah, cikin alamomin addinin. Shine ma'anar la tuhillu sha'air Allah, kar ku halatta wa kanku keta alfarma ta wata shari'a, wata doka cikin dokokin Allah. Wala shahr al-haram, sannan kuma kar ku halatta wa kanku keta alfarmar wata mai alfarma. Wata mai alfarma su ne watannin nan guda huɗu, da Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram da kuma Rajab, kamar da manzon Allah ya bayyana su cikin hadisin Bukhari daga Abu Bakar ta Allah ya kare da gare shi. Saboda haka waɗannan watanni watanni ne masu alfarma, an haramta yaƙi a cikin su a matsayin ku kai farmaki ga abokanan adawa. Amma idan su ne suka ce za su zo su yaƙe ku, wannan babu laifi, ko iya mayar da martani. Amma ku da kanku ku yaƙe su, an haramta muku wannan. Ubangiji ta ala yas'alunaka an ash-shahr al-harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir. Suna tambayar ka dangane da yin fada a cikin watanni masu alfarma, Zulqa'ida, Zulhijja, Al-Muharram da Rajab, ya halatta ko bai halatta ba? Allah ya ce kul, ka ce da su, qitalun fihi kabir, yin yaki a cikin wata mai alfarma kabirun, babban laifi ne cikin laifuka. Amma duk da haka idan kafirai suka ce bari mu rubuta wannan lokacin da aka hana ku yin yaki mu kai muku hari, wannan ya halatta ku mayar da martani, saboda Allah ya ce ash-shahrul haram bi shahril haram wal hurumatu qisas. Wata mai alfarma ana iya kisasin su da wata mai alfarma, wal hurumatu qisas. Dan saboda haka watannin gaba ɗaya ana iya kisasi, ma'ana dukkan wanda yake zai yake ku a ciki ya halatta ku rama, ya halatta ku mayar da martani. Amma in ba haka ba, lalle ku tsare alfarmar waɗannan watanni. Walal hadaya, sannan ku tsare alfarmar hadaya. Walal qala'ida, haka kuma dai ku tsare alfarmar hadaya. Lafazin alhadiyu dukkan dabba da aka ware dan a yanka ta a aikin haji, ga mutumin da ya aikin haji tamattu'i ko kuma wanda ya aikin haji na kirani, dama zai tafi da dabba. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Dukkan mutumin da ya je zai tamattu'i shine ya aikin umara a kwanakin aikin haji, sannan ya cire kayansa bayan ya kammala umara, ya sa kayan gida, 8 ga wata kuma ya niyyar ɗaukar aikin haji, to wannan shine tamattu. Dukkan mutumin da ya je da wannan niyya zai yi hadaya. Hadaya ɗin nan zai yanka abin da ya sauƙaƙa ne na dabba, tun daga rago ko tunkiya ko akuya ko ɗan taure, ko kuma ka ƙara yin sama sa bijimin sa ko saniya, ko ka ƙara yin sama wato zuwa da raƙumi, mastai sana min Alhaji, abin da ka sami ikon yankawa, sawa'un ɗaya ne ko zuwa abin da ya fi ɗaya, biyu ne, uku ne, huɗu ne, biyar ne, har zuwa abin da yake sama da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da yake je aikin hajjin sa ya tanadi raƙuma guda 100 ya yanka a matsayin hadayarsa. To dukkan dabbobin da aka ware domin a je a yanka su a aikin hajji ga wanda ya je kirani ko tamattu'i, wannan suna ake kira alhadiyu.
Sannan lafazin alqala'id wato jam'i ne na su alhadi din. To sai dai bambancin su shine akan ware dabba a ce wannan za mu je a yi hadaya da ita ba tare da an sanya mata kowace irin alama ba. Sannan akan ware dabba kuma sai a makala mata wata alama. A da sai mutum ya ɗauki warin takalmi sai ya zarga masa igiya sai ya rataya a wuyan dabba. Alama ce na dukkan wanda ya ganta ya san wannan dabbar hadaya ce dan kare mata ta'addanci. Ko mutum ya kari wani ganyen bishiya sai ya rataya a jikin wuyan dabbar ya daure, alama ce na ya sa mata wato ainihin alama na duk wanda ya ganta ya san dabbar ce ta hadaya. To kaga alhadiyu dabbobin da aka ware dan hadaya ba tare da an sa musu alama ba. Alqala'id dabbobin da aka ware na hadaya wanda amma an sa musu alama. Ina fata an fahimta. Kaga da alqala'id da alhadiyu kaga kenan bainahuma umumun wa khusus. Wato alqala'id kamar wato dabbobi ne ke bantattu doriya akan alhadiyu kenan. Ina fata an fahimta. To suka yi haka tun da a lokacin jahiliya da musulunci ya zo bai rushe wannan abin da suke ba. An ƙyale cewa eh ya halatta mutum na iya sanya masa alama dan mutane su tsare dabbar su tsare martabarsa. Wala amin albayt alharam yabtaguna fadlan min rabbih. Wala amin albayt alharam, amin bi ma'ana qasidina. Haka kuma bai halatta ba ku halattawa kanku yaƙar amin albayt alharam waɗanda suka nufaci daki mai alfarma. Sun taho daga garinsu da nufin aikin haji ko umara, sai ku tsare su a hanya ku ce za ku yaƙe su dan wata gaba ta da da ke tsakaninku ko kuma kawai dan ta'addanci, wannan bai halatta. Ina ba ta fahimta, bai halatta ba. Yaktabuna fadlan min rabbihim wa Ridwan, sun fito ne suna neman falala daga wajen ubangijin su, sannan kuma suna neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Duka waɗannan bai halatta ku ce za ku tsare su ku yi musu ta'addanci. Ya tabbata a cikin ruwaya wani balaraban kawai ya taso daga garin su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya shiga Madina, dabbobin da zo sun sai farka bayan gari sai ya shiga gari. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace me kake kiran mutane zuwa gare shi? Yace ina kiran mutane zuwa ga bautar Allah ko kadai ba tare da sanar da kowa ba. Ina kiran su zuwa ga sadar da zumunci. Ina kiran su zuwa ga yin sadaka, tausayi, jin kai, ne kin saba maka ababai na musulunci. To lallai abin da kake kira gare shi yana da kyau. Amma ka bani dama in je in yi shawara. In tuntubi manyan mutane cikin yan kabila ta gina idan an yi sa'a ba ni kaɗai zan musulunta ba, muna da yawa mu da zan musulunta. Sai ya fito ya fita. Bayan ya fita bayan gari sai ya samu garken dabbobi na musulmai sai ya kora sai su aka ji kawun su ba kama su. Sahabbai suna kan hanyar su tafiya za su zo aikin haji ko umara tare da manzon Allah, sai ga wancan mutum wanda ya ƙwace musu laƙuma ko ya ƙwace musu laƙuma. Shi ma ya taho shi da mutanensa sun koro dabbobi da za su zo su yanka a matsayin hadaya a ɗakin Allah. Sai sahabbai suka ce to ai babu wata wata, sai mu je mu ƙwace waɗancan dabbobin a madadin namu da ya ɗauka. Sai manzon Allah ya ce a'a, yo ai ya riga ya sanya ihrami ya zo ne zai aikin haji ko umara. Suka ce irin aikin hajjin wannan ko shine wanda suke tun na lokacin jahiliya ba bai mutunta bai. Manzo Allah ce ba dai yana ganin girman ɗakin Allah ba. Suka ce ku ƙyale. Sahabbai suka ƙara neman izini, manzo Allah ce ku ƙyale, har sai Allah ya saukar da wannan aya: la tuhillu sha'air Allah wala shahr al-harama wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-haram. Kar ku ce za ku yaki ko ku tsare wanda ya nufaci ɗakin Allah dan ya je girma ɗakin Allah. Ku ƙyale shi, sai dai ku ribaci wani lokacin na daban ku ƙwace dabbobin ku, amma ba a yanzu ba, ya nufi ɗakin Allah zai je ibada. Ina fata fahimta. To a nan gurin ku duba wannan mutum musulmi ne, a ba musulmi ba ne, bai riga musulunta ba lokacin. Sannan kuma ya ƙwace musu dabbobi. Gashi sun samu dama su ƙwace, amma manzo Allah sai ya ce kara ƙwace saboda abubuwa da rangwame na addinin musulunci. To kuma wannan idan ya zanto haka aka ce a mu'amalanci dukkan wanda ya nufaci ɗakin Allah, ina ga wanda su kuma dan ta'addanci ba za su yi barna ba sai sun je maka ɗin. Akwai wanda suke tafiya umara har kawai don su yankan aljihu. Akwai wanda suke tafiya aikin hajji har kawai don su yi sata. Duk inda wani babban mutum ya sauka sun sani, a wani hotel, a wani gidan alhazai, Alhaji wane yake, gwamna wane yake, mataimakin gwamna, minista, famsek, suna bin su suna cin duniya su har sun yi wa mutum yankan aljihu. Su kuma kowane sana'a suke. To wannan wata irin ƙeƙashewar zuciya ce da mutuwar zuciya. Ko suka ba wannan ci baya ne ta fuskar imani wanda baya mutuntuwa. Ci baya ne ta fuskar ƙeƙashewar zuciya, wato mutum ya kai matuƙa kenan wajen ƙeƙashewar zuciya wanda baya mutuntuwa. Domin wuri ne da ake son duk wanda ya shiga wajen ka amintar da shi. Yaya za a yi a ƙirga ka a matsayin ka amintar da mutum in ka sace dukiyarsa, ka sace dukiyarsa? Ba ka amintar da shi kai, ai ba ka amintar da shi. Ubangiji ta ala ce wala amin albayt alharam yabtaguna fadlan min rabbihim wa Ridwan. Sallata wa idza halaltum fasadu, wa idza halaltum, Idan kun warware ihramin ku, kun kammala aikin haji ko kun kammala umra, fasadu, ya halatta ku je ku farauta ku. Wala yajrimannakum sana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram an ta'tadu. Wala yajrimannakum sana'anu qaumin, kada kiyayyar waɗansu mutane ta ɗauke ku ta sa ku an saddukum kawai dan sun kautar da ku anil masjidil harami daga zuwa masallaci mai alfarma, kada hakan ya sa an ta'tadu ku kuma ku ce za ku yi ta'addanci ku ke tare iyaka. Ma'ana ko da wani mutum ya maka ba daidai ba, wannan baya nufin kai masa ba daidai ba. Ko da wani mutum ya maka ta'addanci, wannan baya nufin kai masa ta'addanci. Kiyayyar waɗansu mutane kada ta sa wato ku je ku ce za ku musu ta'addanci. Komai za ku yi ne bisa ga ka'ida, bisa ga koyarwar addinin ku, ba tare da kun yi ta'addanci. To yanzu ayoyin da suke nuna haka, ya za a fahimci musulunci cewa addini ne ta'addanci? Kana kin mutum an ce kake masa ta'addanci, ya hana ka zuwa masallaci mai alfarma a da, yanzu sai ka samu falalan ka je, da kana da jin haushin da ya hana ka, ya kamata yanzu ka je kai masa wani abu, aka ce kanku musu ba dai kun samu dama kun ba, magana ta riga ta wuce. Ga tun wurin wani ya ƙwace musu raƙuma, yanzu jiya ta wani raƙuman su zai zo, aka ce tun da ɗakin Allah zai ku ƙyale shi, kar ku ƙwace. To ya za a fahimci addinin musulunci ko addini ne ta'addanci, addini ne ta da tsare? Duk wanda yake yin haka, imma dai yana yin haka ne da gangan, ya san ba haka musulunci yake ba, amma ke son ya jefi musulunci da kalmomin da zai nesantar da mutane kar su bi, kar su ga addinin musulunci, ko kuma a'a wato ainihin a tsadagen jahilci ne, ya jahilci hakikanin addinin musulunci, ya jahilci hakikanin tarihin musulunci. Sannan kuma sau da dama akan tashi fahimtar musulunci sai a fahimci shi ta hanyar da ba ta dace ba, domin kowane irin abu ka tashi fahimtar sa ya kamata ka fahimci shi ta hanyar da ta dace. Yanzu dukkan mutumin da yake son ya fahimci addinin musulunci sai ya ɗauki alqur'ani mai girma, sai ya nemi hadisai da ke cikin Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko kuma ko Nasa'i ko Ibn Majah, ingantattun hadisai. In ma ba ya jin harshen Larabci, duka waɗannan an fassara su da harshen Turanci ko harshen Faransanci. Sai ya nemi ƙarin bayani daga wajen wani masani malami wanda ya ilmantu da alqur'ani din, ya san abin da Qur'ani ya kunsa, ya ilmantu game da hadisai, ya san abin da hadisai suka kunsa. Sai ya nemi bayanin addinin musulunci da ra'ayin addinin musulunci kan kowane irin abu, kan kowace doka, kan kowace mu'amala ta rayuwa, me musulunci ya ce ƙarƙashin haske na ayoyin alqur'ani, hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yayi wa musulunci adalci dan ya so ya fahimce shi ta hanyar musulunci. Amma mutumin da yake son ya zalunci musulunci sai ya fahimce shi ta hanyar ayyukan ɗaiɗaikun musulmi. Kawai sai ake ga wani musulmi a kasuwa, ko wani musulmi ya hau kan platform a matsayin sanatan siyasa, ko wani musulmi a gona, ko wani musulmi makiyayi, ko wani musulmi marini, sai je ya mu'amala da shi. Idan ya ga ya masa daidai sai ce musulunci ne sai ya dada. Idan ya ga ya masa rashin arziki sai ce kaga musulunci. Idan Allah za ka iya fahimtar musulunci ta hanyar littafin da aka rubuce shi aka yi bayaninsa, ko ta hanyar aikin ɗaiɗaikun mutane? Ta hanyar littafin, ba ta hanyar aikin ɗaiɗaikun mutane ba. Domin kowane mutum akwai zai iya wa ya daidai, zai iya wa ya kuskure, amma littafin da aka yi bayanin addinin daidai ke, babu ƙari babu rage a ciki. Sannan kowane irin mutum zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa na yalwa ko matsatsi, zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na ilimi ko jahilci, zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na gaba da waɗansu mutane ko zaman lafiya da su. Gaba da kai na iya sa ya fassara ayar alqur'ani ba daidai ba a kanka, kai karan kanka. Yana son wancan kuma sai fassara ta daidai a kansa. Gaba da wane na iya sa ya fassara hadisin manzo Allah ba daidai ba a kansa, dan hadisi ya ba shi lafiya ya masa ba daidai ba. Son wani kuma na iya sa ya fassara ayar ta zama daidai a kansa kawai dan yana son. To kaga a nan gurin ayyukan ɗaiɗaikun mutane ba a fassara addinin su ko fahimtar addini. A yau dukkan wanda yake yana son ya fahimci Christianity sai da ayyukan ɗaiɗaikun waɗansu Kirista waɗanda suke ƴan ta'adda, ƴan fashin Kirista, ƴan ta'addan Kirista, ba dai ƴan ba daidai da ƴan Kirista yake zai fahimci Christianity, kaga su ma zan su musu adalci ba. Amma in yana son fahimta sai ya karanta addinin ta hanyar littattafan, ta hanyar bayanan da masana suka yi tafsir wannan. To shi ne shawarar da muke bayarwa ga dukkan wanda yake son fahimci addinin musulunci, ya yi ƙoƙarin fahimtar addinin musulunci ta hanyar karatu, ba ta hanyar ayyuka na ɗaiɗaikun waɗansu mutane ba. Dan wani ɗan siyasa ya zalunce ka, dan wani ɗan kasuwa ya damfare ka, dan wani mutum ya maka 419, dan wani ya karya ma alƙawari, dan wani ya maka ba daidai ba, kuma sunan shi musulmi, kada ka ɗauka cewa musulunci ne ba su dama ya haka. Musulunci ya hana zalunci. Ga shi Ubangiji ta ala ya ce wala yajrimannakum sana'anu qaumin, kada kiyayyar waɗansu mutane, kiyayya ta bambancin jam'iyyar siyasa, kiyayya ta bambancin yare ko kabila, kiyayya ta bambancin kasa, kada kin da kuke musu an sabbukum an al-masjid haram dan sun hana ku zuwa ku yi ibada a wani lokaci, kada haka din ya sa an ta'ata ku ce za ku musu ta'addanci. Bai dace ku ce za ku musu ta'addanci.
Sai Allah ya wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ku yi taimakekeniya alal birri a bisa ga ayyuka na da'a wa taqwa da dukkan ayyuka na jin tsoron Allah. Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, kar ku ce za ku yi taimakekeniya da juna alal ismi akan ayyuka na sako wal udwani da ayyuka na ta'addanci. Ibn al-Qayyim ya ce lafazan al-ism da lafazan al-udwan idan sun haɗu a wuri guda kowanne ma'anarsa daban, sai zanto al-ismu ma kana muharram al-jinsi, abin da aka haramta jinsin sa gaba ɗaya, kaman ƙarya an haramta ta kowace irin fuska, kaman yaudara an haramta, kamar kaza, abubuwan da an haramta hakikalin jinsin daga farkon su har ƙarshe, to shi ne ake kira al-ism. Kamar giya, wannan muharramul jins, kamar naman alade muharramul jins ne, jinsin alade gaba ɗaya, ko na gida ko na waje ko na ruwa ko na fili, haramun ne kinsa. In dai sunan sa alade ya amsa sunan alade, haramun ne. Ƙarya ta kowane ɓangare haramun. To wannan shi ne ake kira al-ism. Amma al-udwan kuma shine ma kana muharramal qadr wa ziyada, abin da ƙarin da kai akai ya ga aka haramta maka shi, inda ba ka ƙara ba ba haramta maka ba. Mutum kana bin mutum ₦1,000 da kaje karɓa ta karɓo ₦1,150, halal ne ko haram? To wani ya zama udwan ke. Asalin karɓar dubu ɗin ka halal ce, amma ƙarin da kai ya zama mai haram. To dukkan abin da yake ma kana muharramal qadr wa ziyada shine ake kira al-udwan. Dukkan abin da yake ma kana muharramal jins gaba ɗayansa shine ake kira al-ism. Ubangiji ta ala ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku tallafa wa juna, kar ku taimaka wa juna wajen dukkan wani aiki na sabo, kar ku taimaka wa juna, kar ku tallafa wa juna wajen dukkan wani aiki na ta'addanci. Wannan aya dan ta faɗakar da Larabawa kan abin da suke kai a da na gina so ko ki akan kabila. Don mutane ne da suka fi kowa tsananin kabilanci. Idan mutum ya samu ana fara da ɗan kabilar sa baya tambayar dalili, kai tsaye zai shiga ne ya goyi bayan ɗan kabilar sa. Dan yana ganin kawai tun da ɗan kabilar sa ne ya zama daidai, wanda ko ba ɗan kabilar sa ba to yayi kuskure. Shine har yake cewa qaumun idza sharru abdana bi zayhi lahum taru ilayhi zarafatun wa udana la yas'aluna aqahum hina yanjibuhum fil na'ibat ala ma qala burhana. Wa in sun samu ɗan uwansu yana cikin faɗa ba sa tambayar su me ya faru, kawai jira suke su ga cewa wannan ɗan uwansu ko wancan ba ɗan uwansu ba ne, kawai don su taimake shi. To kaga wannan shine ta'addanci, hakikanin ta'addanci, da taimaka wani mutum kawai dan kabilar ku ɗaya ba dan yana daidai ba, dan garin ku ɗaya ba dan yana daidai ba, dan jam'iyyar siyasar ku ɗaya ba dan yana daidai ba. Wannan shine hakikanin ta'addanci. Akan san ka taimaka mutum ne saboda yana da gaskiya, ba za ka taimaka masa ba kuma saboda me ba da gaskiya. Wannan a bisa ka'idar da ake so a gudanar da rayuwa ke. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, lalle Allah madaukakin sarki mai tsananin hukuma.